Mai tambaya ta gaba take cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, menene hukuncin miji mai mata biyu amma sai ya dinga zuwa gidan uwar gidan yana neman ta da alaƙar aure, alhalin kuma a gidan amarya yake ranar girkin amarya ne?
To, asali ma'aurata duk wanda ke da mata biyu ko uku ko huɗu, kowace mata ya zauna mata a gidanta kuma ya bata hakkinta na auratayya tana ɗakinta. Wannan shine asali. Namiji bai kamata yana yawo a gidajen matansa ya je can ya ɗauke hakkin wance na kwanciya ya kai wa wata ba. Wannan zalunci ne kuma bai halatta ba. To amma kamar yadda muka sha yin bayani in mun zo amsa irin wannan fatawa, akwai yanayi. Ku mata wasu halin ku bai da kyau. Akwai matar da girkinta ne amma ba ta shimfiɗa wa mijinta yanayi mai daɗi da kwanciyar hankali da zai iya samun biyan buƙatarsa a gare ta. Ba sakin fuska, ba walwala, ba magana mai daɗi, ba tarerayar miji, ba gaya masa abu mai kyau, ba abincin kirki, ba tsafta, ga shegiyar ƙazanta, ga kullum baki da aiki sai wa miji faɗa. To wannan ta sa wasu mazajen ba sa samun fuska da dama ko da ku ranar girkin ki ne su biya buƙatarsu a wurin, sai sun tsallaka wajen wata matar. To kaga wannan larura ta fidda shi. Wataƙila ƙazama ce kuma buƙata ta kama shi. Wataƙila mai yawo ce ba mai zama ba ce kuma buƙata ta kama shi. Da haka mutum ya halatta zai iya zuwa ɗakin wata matarsa ba zina yayi ba, sai dai bai kyauta ba in ya ɗauke hakkin wata ya ba wa wata. To abinda malamai suke cewa ya ɗauke shi a matsayin bashi zai biya. Ya shiga gidan wata, ya yi mu'amala da ita, wataƙila sha'awa ta yi, wataƙila a can ɗin bai samu yanayi mai daɗi ba. To ya kamata ya sani ya ɗauki hakkin wata ne ya kawo, to zai biya wannan bashin. Amma ba wai zina yayi ba kamar yadda mata suke faɗa, wai duk wanda ya je ɗakin wata mata ba girkin ta ba ya yi zina da ita. Wannan ba haka ba ne. Ai matarsa ce ta sunna, matarsa ce ta aure. To amma ni ina ganin duka ɓangarorin guda biyu ya kamata a yi wa nasiha. Su matan su kyautata mu'amala wa mazajensu, su shimfiɗa musu yanayi mai daɗi. Da ranar da mijinki zai zo ɗakinki, zai zo wajenki, to da Allah ya samu yanayi mai faranta mai daɗi, bai sha'awar ya koma wurin wata. To amma an azabtar da shi, ba sakin fuska, ba rahama, ba tausayi, ba wasanni, ba abin da zai faranta mai rai. To wataƙila kuma yana cikin buƙata, dole ya tsallaka ya je can ya biya buƙatarsa ta sunna. Da haka ke kin ga a nan laifinki ne. Amma lokacin da namiji ya waye gari ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan babu su, kawai tsabar ra'ayi ne, tsagwaron ra'ayi, ya rinka ɗauke hakkin wata mata yana kaiwa wata, wannan zalunci ne, bai halatta ba, wallahu alam.